A ce an zauna ba wanda zai yi maka manuniya ya ce maka ga hanyar da ya kamata ka bi, ita ce za ta ɓulle ɗoɗar, zama zai yiwu a haka?
To, da farko dai zama ba zai yi wa haka ba, shine maganar farko.
Masha Allah.
Amma ina son Alhaji Hamisu ya la'akari da wani abu. Ba za mu ce wai dattijawa ba za su iya yin wani abu ba. Wannan harka ce ta masu ruwa da tsaki. To idan harkan zaman lafiya aka ce ta masu ruwa da tsaki ne kan a zauna lafiya, ai harka ce ta duk wani ɗan Najeriya. Wala Allah kai dattijan ne, wala Allah kai musulmin ne, kai kiristan ne, kai Hausa ne, ko kai Ibo ne, ko kai wane ne. Mu ne dai masu ruwa da tsaki a Najeriya. Saboda haka Najeriya nan tamu ce, kuma mu ne za mu gyara ta. Saboda haka kaga kowa da gudunmuwar da ya kamata ya kawo. Amma ina son mu ɗan koma baya da ake zaman lafiya.
To.
Ni lokacin in 1980s nan da sauransu, garuruwa biyu su ne zuwa wurin weekend ɗina, da Kaduna da Jos.
Wajen zuwanka, eh.
Ban sanin Kaduna zan je weekend ko kuma Jos zan je, sai na yi ɗan bacci da yamma ran Juma'a, sannan sai in ce to kaɗa ka yi Kaduna, sai in yi Kaduna, ko kaɗa ka yi Jos, sai ka yi Jos. Amma sai ta kai ta kawo cewa in tinkari garin Jos ko Kaduna ma ni ba na ƙauna. Saboda me? Saboda rashin wannan zaman
Lafiya.
Lafiya.
To me ya kawo a lokacin ne nake da zumman cewa zan je ɗaya daga cikin wayannan garuruwan? Zaman lafiya ne.
Zaman lafiya, exactly.
Tunda ko aka daina wannan zaman lafiyan, ai sai abin ya gushe daga zuciyata. Me yasa nake kawo wannan abun? Ina son in mu fahimci cewa shi harka ta zaman lafiya abu ne na kowa. Ba wani wanda zai ce bai buƙatar shi, ƙarya yake yi. Hatta masu haddasa rashin zaman lafiyan su ma wallahi akwai abu inda za ta shafe su. Saboda haka ya kamata mu yi karatun ta natsu, mu ɗauki nauyin cewa mu masu ruwa da tsaki ne akan harkan a gyara abin da muke magana a kai.
Haka.
Shine a samu zaman lafiya ɗin nan tsakanin mu. Kuma za mu iya duba mu gani da kika kawo maganan 'yan siyasa, yanzu in sun tafi suna rabe-raben kwangila, suna rabe-raben a biya ni kaza, a bani kaza, kina jin kansu cewa ko musulmi ne ko kirista? To me yasa in an zo inda za su raba mu shine za a ce mu abin ya samu tasiri a kanmu? Sun samu ittifaki a wurin da za su zauna wuri guda su cuce mu. To ya za mu kuma mu zauna ba za mu samu ittifaƙin kan matakan da ya kamata mu ɗauka mu kare juna domin a samu zaman lafiya ba?
Gaskiya.
Saboda haka dole duk wani mai ruwa da tsaki a wannan harka yana da rawar da zai taka, kuma kowa ya taka tashi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.